Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, za mu iya cewa tura ta kai bango. Shahararren malamin addinin Musuluncin nan kuma babban limamin Najeriya gaba ɗaya kaf, wato Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ya fito ya fasa ƙwai mai wari, ma'ana dai ya tona asiri yacca ake samun wasu daga cikin Wahabiyawa, malaman Wahabiyya suke haɗa meeting, suke ƙoƙarin lallai sai an cire shi daga limancin Najeriya, inda shehin malamin ya bayyana yacca suke bin manya-manyan mutane da shugabanni na ƙasa suna haɗa maƙarƙashiya ta yaya za a cire shi daga wannan limanci. Shehin malamin ya yi maganganu sosai wanda ya kamata al'umma su ɗau haske game da abubuwan da yake faruwa a wannan lokaci. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanin da a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari akan wannan abu da yake faruwa, tare da ƙarin haske da ya ƙara yi kan wasu abubuwa da aka ƙara yi masa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Abubuwan daga cikin abin da ya fi bani mamaki, amma abin tausayi ne, abin tausayi ne. Shi kullum in ka ga mutum ya faɗa cikin wani abu, in ka bincika kanka kaga kai Allah bai jarabe ka da wannan ba, sai ka tausaya masa. Ɗaya daga cikin malamai da zan iya kira aboki ya kira ni da safe, da safe mun tattauna matsalan nan, ya nuna gamsuwa, amma ina zaton a ranan ko washe gari, na fi zaton ma kila ranan ne, ban dai sani ba tunda ni clip din na gani yana yawo. Na ga ya dawo ya yi majalisi, to ban sani ba kafin ya kira ni yayi ko bayan ya kira ni, ban tabbatar ba, domin akwai malamin da ya kira ni ya ce, "Akaramakallah, Allah gafata malam," shi ma abokina ne, ya ce wallahi yana bani labari ya yi majalisi bai saurari abin da na faɗa ba, sai daga baya wani almajirinsa ya kawo masa ya jiyar da shi, sai ya ji ashe an sa shi ya yi fatawa akan wani abu daban da abin da. To akwai wannan, amma shi wannan ya kira ka kun yi magana. Wai malamai su fa ake so, su fa almuwaqqi'una anillahi, su ake so a ga kyawawan ɗabi'u tare da su, su ake so a ga gaskiya. To me yake son ya cimma da aikata irin wannan? Gaskiya muna buƙatan gyara, muna da aiki. Su kuma wanda suke ta mitin, suna tarurruka, suna kiran manyan ƙasa kan sai na tashi a kujerar da nake, su kwantar da hankalinsu, wallahi su kwantar da hankalinsu. Wannan kujeran biyayya ta sa muke zaune a kanta, wallahi biyayya ta sa muke zaune a kanta. Kuma idan wanda suka zaunar da mu a kai suka tashe mu suka ce mu koma sharan masallaci, muna fatan Allah ya ba mu ikon biyayya gare su. Kar su damu na kar su damu, gaskiya kar su damu, su daina damun kansu da wannan kiran manyan ƙasa da zuwa wajen wane da shirya meetings da sauransu. Wallahi su huta, wallahi su huta. Idan da abin da suke son gani, in Allah ya nufa za su gan shi. Amma mu abin da muka san, aikin addini department suke da su da yawa. Mu kuma fatanmu, duk inda Allah ya aje mu, mu kyautata bauta wa Allah a wannan wajen, mu kyautata watan amfani da ni'iman wannan damar da Allah ya bamu a wannan wajen. Wata an ce amfani da ni'ima ba cin duniya ba. Ni idan ina amfani da kujeran masallaci don wata buƙata ta duniya, ina fatan Allah ya hana mun wannan buƙatar. Ina fatan Allah kar ya biya mun, kar ya bani. So ba ina maganar duniya ba, ina maganar ni'ima ta lafiya da imani da damar da Allah ya baka a wannan wajen.
Na ka bauta wa Allah, to Allah ya ba mu ikon kyautata amfani da wannan dama a duk department ɗin da'awa da muka sami kanmu. Amma mutumin da mutuwa ke gaban idansa, yaushe zai damu da wasu abubuwan da mutane suke gani? Kuma ni ina yawan faɗa mutane, duk fa waɗanda suke misalai a wajena a rayuwa, ba limancin masallacin ƙasa suka yi suka zama abin da suka zama ba. Duk waɗanda nake koyi da su a rayuwa, ba wai limancin masallacin ƙasa suka yi suka kai inda suka kai yanzu ko a rayuwarsu ba. Saboda haka ashe za a iya kaiwa wannan wajen ta duk hanyar da Allah ya nufi a kai. Saboda haka wallahi su kwantar da hankalinsu, su kwantar da hankalinsu don Allah. Ni ban ga abin tsola ido cikin wannan hidimar ba, wallahi ban ga abin tsola ido ba. Allah ya kyauta, Allah ya gyara mana zukatanmu.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci nan na ƙasa na ƙasar Najeriya kuma babban limamin ƙasar Najeriya gaba ɗaya, a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari aka saurara a bayan da ya fito tona asirin yacca wasu daga cikin mutane Wahabiyawa suke shirya masa maƙarƙashiya tare da haɗa group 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 na meeting ta yacce za a yi a samu a cire shi daga wannan mukami da aka bashi na limancin ƙasa Najeriya gaba ɗaya. An ji yacce Profesa ya bayyana yacce mutanen nan suke bin manya-manyan ƙasa da shugabanni na ƙasa, suna bin su, suna ta yacce za a cire su, a cire shi daga wannan limanci, a da sauran maganganu da Profesa ya faɗa. Mu a fahimtar mu gaskiya mu mun fi son Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya ci gaba da wannan jagoranci na limancin ƙasa, duba da yacce Profesa yake ƙoƙarin haɗa kawunan al'ummar musulmi kaf. Profesa ba abin da ya sa a gaba irin yacce al'ummar musulmi za ta haɗa kanta, a dinga ganin mutuncin juna, a dinga mu'amala ta zamantakewa da gudanar da al'umma da sha'anin addinin musulunci a dunƙule, inda Profesa burinsa ya gani Tijjaniya, Ƙadiriya, Izala, Salafiya, har ma da Shi'a, ya za a haɗa kai a dinga ganin mutuncin juna, kowa ya yi addininsa yacce ya fahimta, amma da mutunta juna da zama waje ɗaya ba tare da rarrabuwar kai ba, wanda wannan rarrabuwar kan yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo wa al'ummar musulmi illa, musamman a ƙasa Najeriya, wanda wannan ne ya sa a Kiristoci da ragowar waɗanda ba musulmi ba suke ƙoƙarin yin rinjaye a kan musulunci a rabe-raben arzikin ƙasa da sauransu. Duba da yacce za ka gani fa a Najeriya musulmai su ne kusa kaso 85 na mutanen Najeriya musulmai ne, amma a haka 'yan tsirarin waɗanda ba su fice kaso 15 ko kaso 20 cikin 100 ba waɗanda suke Kiristoci, amma suna ne suke ƙoƙarin hawa kan musulmai tare da sauran abubuwa. Saboda kuma kowa ya san Profesa Ibrahim Ahmad Maqari abin duniya kaf bai dame shi ba. Duk girmanka, duk kuɗinka, duk muƙaminka, wallahi Profesa Ibrahim Ahmad Maqari baka isa ya nemi wani taimakon kuɗi ko wani abu a wajenka ba. Abin duniya bai dame shi ba, balle a ce ya yi amfani da wannan kujera don gina kansa da sauransu. Kowa ya sani Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, ga wanda ya sani, wallahi duk wani abu da ake bayarwa a matsayi wai na ɗan tallafin da ake bawa malami limamin ƙasa, a ce duk wata gwamnati tana bashi wani abu, wallahi Profesa Ibrahim Ahmad Maqari baya karɓa, ba a bashi, saboda shi ba duniya ce a tare da shi ba. Iya arzikin da Allah ya yi masa a haka ya ishe shi. A haka Profesa Ibrahim Ahmad Maqari a arzikin da Allah ya masa ma wasu yake taimakawa, kowa ya san wannan. To dan Allah dan Annabi jama'a, akwai jagora da ya kamata a riƙe kamar mai irin wannan ɗabi'ar?
Duk wanda za a ba wa riƙon, za a ba wa limancin ƙasa gaba ɗaya, wallahi idan ba shi da irin wa'annan ɗabi'un irin na Profesa, wallahi in dai kwaɗayayye ne, to sai abin da muka gani. To kuma kowa ya shaida cewa Profesa Ibrahim Ahmad Maqari wallahi babu kwaɗayi a tare da shi. Shi yake fitar da dukiyarsa ya raba saboda Allah, ya taimaka wa gajiyayyu da wa'anda ba su da ƙarfi. Kowa ya sani, mun sha kawowa a wannan tashar irin gudunmawar da Profesa yake ba al'ummar musulmi. Saboda haka mu mun gamsu da Profesa Ibrahim Ahmad Maqari a matsayinmu na 'yan Najeriya, mu ma ra'ayinmu muka faɗa. Saboda haka kai ma dan ka zo ka faɗi ra'ayinka ba wani abu ba, ba mu ce a'a ba, amma mu a ra'ayinmu, magana ta gaskiya, Profesa yana neman ci gaban al'ummar musulmi ne, ba gina kansa ba. Saboda haka shi muke buƙata. Kuma Profesa ya cika ka'idar zama limamin ƙasa. Babu wani ilimi da zaka taɓa Profesa bai yi linƙaya a cikin ilimin ba a addinin Musulunci ba. Kutubin sitta gaba ɗaya a kwakwalwarsa take, ya haddace ta. Malami ne na duniya. Kawai dan ana ganin sa a ƙasa Najeriya ne shi yasa wasu suke nema su raina shi, amma wallahi Profesa ya wuce yacce ake tunani. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Allah ya dawwamar da shi a wannan mukami nasa na zama limamin Najeriya gaba ɗaya, ba don komai ba, don al'ummar musulmi su samu ci gaba. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.